Mutumin da ya yi mafarkin aljanna, yau mafarkinmu shi ne mafarkin aljanna.
Na'am.
Mutumin da ya yi mafarkin aljanna, yaya fassarar mafarkinsa take? Wanda ya ga aljanna, in kawai ya ga aljannan ne, to mafarkinsa yana masa nuni ne da wani albishir na alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa, na cewa aikin da yake kai aiki ne mai kyau, ya ci gaba ya zarci a kai. In kuma shi ya san ba wani aikin alkhairi yake mai yawa ba, to ana nuna ma cewa ya himmatu, ya dage, ya ci gaba da aiki na alkhairi. Wanda kuma ya gan shi a mafarki ga aljanna ya gani, amma kuma ya yi yunkurin ya shiga, sai aka hana shi shiga. To wannan ana nuna masa cewa wani lokaci zai shirya da zumar zai je aikin hajji, wani dalili zai tsare shi, ko irin matsaltsalin nan ko na corona, ko kuma dai wani dalili dai zai faɗo ya tsare shi, ya datse tsakaninsa da zai hana shi ya tafi wannan aikin hajji. Ko kuma idan lokaci ne da ake jihadi na ɗaukaka addinin Allah, to shi ba zai samu zuwa wannan jihadin ba. In kuma mutum ya ga ƙofofin aljanna ga baki ɗaya ga su nan a rurrufe, ya yi ƙoƙarin a buɗe masa an ki buɗewa, ya yi ya yi ya yi ya yi a buɗe masa an ki buɗewa, to ana nuna masa cewa iyayensa suna fushi da shi ne. Wannan fushin nasu kuma da suke da shi, dama kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana ridan lahi fi ridal walidaini wa suqudullahi fi suqudil walidaini. Fushin Allah yana haɗe da fushin iyaye, fushin iyaye, yardar Allah ma kuma tana haɗe da fushin iyaye. Don haka idan mutum ya ga haka, to iyayensa suna fushi da shi ko baya musu biyayya, sun yi sun yi da shi ya ƙi, to fa zai samu matsala. Ana nuna mar in ya tafi haka zai shiga wuta. In ko misali mutum ya ga sabanin haka, wannan ba an bubuɗe mar an yayi a buɗe an yi buɗewa ba, sai shi kuma wannan ya ga an buɗe masa ta ko'ina, in yana sha'awar ya shiga ga ƙofofi an buɗe masa ya shiga. Wannan shi kuma ana nuna masa cewa iyayen nasa sun yarda da ai a mu'amalarsa da shi da su, ba sa fushi da shi, sai shiga cikin wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa udkhuluha bi salamin amini.
Na'am.
To sai shiga cikin wannan aya, sai shiga cikin aljanna bai da matsala. In kuma mutum ya gan shi, kun ga da aljanna kowa so yake ya shiga, sai mutum ya gan shi gashi ya yi mafarkin aljanna, amma ana ta ce mai ya zo ya shiga, yana cewa shi ba zai shiga ba.
Haka ne.
Kusan mafarki ana iya nuna wa mutum haka, ana ta yi mutum ya shiga, ya ce a shi ba zai shiga ba, ko ya ki shiga. To wannan mafarkin nasa akwai abin tsoro. Abin tsoron da yake ciki, ana nuna masa zai iya wata rana ya fita daga musulunci bai sani ba, kuma zai iya mutuwa akan haka. Kun ga idan mutum ya mutu akan haka kuma zai yi daidai da ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala yadkhuluna aljannata hatta yalija al-jamal fi samil khayat. Irin wa'innan da suka mutu ba za su shiga aljanna ba har sai in raƙumi zai shiga ta ƙofar allura. To kun ga ta ina zai shiga? Babu. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin aljanna, to zai zama akan wannan sufa da muka faɗa. Wannan shine, wallahu a'lam.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.